Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta. To alhamdulillah, sunana Muzammil Ibrahim ya kasu da zan jara gamar wannan shiri. Wanda a wannan rana a yau muna tare da barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To masha Allah, ku sauraro, da fatan za a yi min afuwa da uzuri saboda yanayin disashewar murya wanda wannan ya faru sakamakon ko da dai an mun faɗa an ce na daina shan ruwan sanyi.
Ba ruwan sanyi bane, ka rage shan AC.
To
a ka sha AC, a mota ka sha AC.
To alhamdulillah, Allah ya sa dai masu sauraro sun san waye ni.
To ka rage.
Ka san shi barista duk wanda yake jin daɗi sai ɗauka kowa ma haka yake. So comrade, in an rage a riƙa rage mana dai.
Mutane ba suna ji ka.
Allah ya kyauta. Wallahi ruwan sanyi zafi aka yi rannan naje na sha ruwan sanyi. Allah ya kyauta. Ina ga comrade mu fara da kai. Mu fara da kallon abin da ya faru a cikin makon nan a jihar Niger. Inda abin nan da ya faro a cikin 'yan shekarun nan na a shiga makaranta a ɗebi ɗalibai, nan ma ya faru a jihar, aka shiga makarantu aka tattara ɗalibai aka yi awon gaba da su. Ko da dai an ce wai ana tattauna yadda za a sako su, amma gwamnati da ta jihar ta sake cewa da bakin ta cewa ba fa a sako waɗannan ɗalibai ba. Comrade, ta yaya za ka fara kallon wannan labari da ka ji?
Wannan, Haji Muzammil, wannan abun mamaki ne, abun takaici ne, kuma wani abu ne mai kama da wasan kwaikwayo yake faruwa a Najeriya. Wato babu wata ƙasa da ta san ciwon kanta a duniya wacce za a ce wai a shigo a kwashi mutane, a tattara su, mutane waɗanda suka wuce sama da mutum 100, a kora su kamar shanu, a yi daji da su, waɗansu mutane su tsare su, su rinƙa yo bidiyo suna cewa sai an ba su kuɗi. An yi abun nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, kuma har yanzu babu wani tartibin mataki a zahiri da kaga an ɗauka a gwamnatance ko kaga an bibiyi waɗanda suke da haƙƙin gudanar da tsaro a irin wannan wuraren. To wannan ne yasa zaka ga cewa ana yawaita yin irin waɗannan abubuwan sakamakon masu yin sun san cewa idan suka yi babu wani abu da zai biyo baya, ƙarshen ta ma abin da suka nema na wannan kuɗin fansar a basu. Kasancewar ƙasar tana nema ta taɓarɓare ga baki ɗaya ta kowace irin fuska. In ka kalli tsarin yadda tsaron Najeriya yake gudana a wannan lokacin, kai ka san cewa Najeriya ta kai wani point na ƙarshe ta fuskar lalacewa harkar tsaro. Haji Muzammil, babu yadda za a ce ƙasa kamar Najeriya wacce take da kowane irin rukuni na fuskar tsaro, akwai jami'an 'yan sanda a ƙasar nan, akwai jami'an civil defense, akwai jami'an DSS, akwai jami'an NIA, akwai jami'ai na migration, akwai na customs, akwai irin da sauransu iri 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 kala kala wanda gwamnati tana da su. Gwamnati tana da hanyoyi na samun bayanai na sirri waɗanda ya kamata a ce, ko kuma za ka yi mamakin ka ce wai ta ake irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Shin waɗanda suke da nauyin gudanar da irin waɗannan abubuwan gwamnati ba ta bibiya? Idan aka samu matsala a santar da aka san cewa akwai wanda aka ba alhakin kula da wajen, wani irin mataki ake ɗauka a kai? Har yanzu fa kusan, Haji Muzammil, a Najeriya zaka ga cewa idan aka zo aka tafka irin waɗannan abubuwan, ana yin su ne domin an san babu wani abu da zai biyo baya. Ban taɓa jin an zo an samu irin wannan matsala ba, Haji Muzammil, an tambaya shin cewa ina tun daga kan DPO da yake wannan area, kawo zuwa kan shugaban rundunar civil defense na ƙarami wanda yake wajen, kawo zuwa kan area commander, ko kuma maganar to ai da matsalar al'umma yana hannunsu. Ai a Najeriyance ba ka da damar da zaka ɗau hukuncin tsaro a hannunka ko ka je kai abin da ka gada ba. Shi sa aka ce ka ɗau makami, ka gane ko? Tsaron ka yana hannun gwamnati, ita ce za ta kare ka, ita kuma ta samar da jami'an tsaro. Kamar yadda nake gaya maka, a kowace irin gunduma akwai DPO, akwai shugaban civil defense, akwai director SSS, akwai brigadier general, akwai commissioner of police, akwai mutane iri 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 iri. Waɗannan abubuwan za su faru, ba za ka ji an ce an yi bincike an gano gazawar wani daga cikin waɗanda aka ba alhakin kula da irin waɗannan abubuwan ba. Abu ne wanda kai tsaye zaka ce kusan yana kama da wasan kwaikwayo, Haji Muzammil. Najeriya ba karamar ƙasa ba ce. Kusan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa suna zubarwa da ƙasar nan mutunci, zubarwa ta kowace irin fuska, Haji Muzammil. Shin kamar ɗaya maka tambayi kanka, ta ya za a yi mutum ya je daji ya killace yara sama da 100, ya bugo waya ana tattaunawa da shi, a kai masa kuɗi sannan ya sako? Ina masu tattara bayanai?
An yi maganar dajin nan da girma ya haɗe da wasu ƙasashen, comrade.
Ya haɗe.
Za kamata ku riƙa duba Wannan
Haji Muzammil, ba fa a dajin suka je suka ɗauko yaran ba, cikin gari suka shigo suka ɗauka. Yana da kyau mu tsaya mu rinka auna irin waɗannan abubuwan. Cikin gari ake so a ɗauka. Shin aikin jami'an tsaro a cikin gari shine kawai su sa checkpoint su tare su biliyan ina zaka je ko kaza da kaza? Wato ka tsaya fa ka auna abun fa, ka tattara yara sama da 100 fa ka tafi da su, ba ka fa ƙaramin abu ba ne ba fa. Lalacewar kai gazawar ta kai gazawa fiye da yadda baka zato, Haji Muzammil. Yara 100 fa, yara 100 ba kiyashi guda 100 zaka sa a leda ka ɓoye ka fita da su ba, yara fa zaka kaɗa su fa. Haba Haji Muzammil, ai ko mutum 10 zaka kaɗa su zaka fita, ya kamata a ce an ganka. Ya kamata a ce duk lalacewar tsaron ƙasar an ɗau mataki kafin wannan abin ya faru. Ya kamata a ce an bibi su wane ne suke da haƙƙin kula da irin waɗannan abubuwa. Kuma ba za ka yi mamaki ba a ƙasar nan idan wannan abin ya faru ba tare da an ɗau wani tartibin mataki ba. Fi sabilillahi dole ka tausaya wa jami'an tsaron Najeriya. Dole ka tausaya wa jami'an.
To ka ce a tausaya musu, ka ce kuma a tuhume su, comrade.
Ai ka ji gaya ma, ai shine aka yi balance. Ka gane ko? Ina gaya maka ne babban dalilin da yasa ba za a bincika ba, saboda an san ba a yi musu tsarin da za su gudanar da aikin yadda ya kamata ba. Ai shine adalci. Ka ji na ce dole ne kuma ka dawo in ka kalli abin ta wata fuskar, ka dawo ka kalle shi ta wata fuskar. Na farko, jami'an tsaron nan fa ba su isa ba a cikin wannan ƙasar. Muna da sama da mutum miliyan 200 a ƙasar nan. Har yanzu idan ka hada daga jami'an 'yan sanda zuwa na DSS zuwa sojoji zuwa paramilitaries da muke da su daga baki ɗayan su, Haji Muzammil, ba su kai mutum miliyan 1 ba. To kama gaya mun cewa sun kai mutum miliyan 1. Ta ya za a yi mutum miliyan 1 su iya tsare mutum miliyan 200? Ai kaga hankali ma ba zai ɗauka ba. Kuma muna da matasa, Haji Muzammil, zakwakuran matasa waɗanda suke da basira, waɗanda kwakwalwarsu tana da kaifi na yankan shakku, Haji Muzammil. Amma don me gwamnati ba za ta ɗau isassun ma'aikata ba, musamman ma'aikatan 'yan sanda? A lalace kamata a ce an ɗau jami'an 'yan sanda miliyan 1 a ƙasar nan. Mafi da karanci kenan a ce muna da jami'an 'yan sanda miliyan 1. Amma in kai magana za a ce babu kuɗin da za a ɗauka. Shin kuɗin Najeriya kuɗi ne na ana kai kawo ana yawon da ba zai amfani al'ummar ƙasa ba? Akwai kuɗin da za a haka. Don me ba za a ɗauko kuɗin a rage wannan kuɗin da ake tumbuzawa majalisa da sauransu ba, a ɗau jami'an tsaron nan?
Comrade, baka cikin gwamnati ba, ka ce akwai kuɗin nan.
Ɗaya kenan. Tsaya, ina zuwa. Akwai kuɗi, akwai kuɗi a Najeriya. In babu kuɗi a Najeriya ba za a ware kuɗi sama da naira miliyan 500 a lokaci ɗaya a je a siya wa 'yan majalisu mota ba. In babu kuɗi a Najeriya ba za a ware kuɗi sama da naira miliyan 300 da wani abu na cin abinci a fadar shugaban ƙasa ba. In babu kuɗi a Najeriya babu yadda za a rinka fidda maƙudan kuɗi na yawon shaƙatawa zuwa wata ƙasar. In babu kuɗi a Najeriya babu yadda za a yi ma'aikata da manya-manyan jami'an gwamnati da suke cikin gwamnati a cikin Najeriya su rinka ɗiba 'ya'yansu suna kaiwa London karatu, Haji Muzammil. Ka je ka bincika ka ga irin maƙudan kuɗaɗen da ake biya na fuskar karatu a irin waɗannan ƙasashen. Najeriya akwai kuɗi. Bari ka jin gaya maka wata magana, Haji Muzammil. Duk idan ka kallo irin yadda ake sharholiya da dukiya a Najeriya, da irin yadda masu mulki suke jin daɗi su da 'ya'yansu, Haji Muzammil, ba wanda zai ce maka Najeriya babu kuɗi. Sai dai magana ta gaskiya, kuɗin ba kuɗi ba ne da za a wahalta wa talakan Najeriya. Kuɗi ne da za su ji daɗi su da 'ya'yansu. Haji Muzammil, jami'an tsaron nan, magana ta gaskiya, magana ta fi sabilillahi, ba su kai adadin yanayin yadda ake da buƙatar su ba. Babu yadda za a ce muna da jami'an tsaron 'yan sanda waɗanda ba su wuce mutum 400,000 ba 'yan sanda. Mu miliyan 200 muna da jami'an 'yan sanda ƙasa da mutum 400,000. A cikin mutum 400,000, kwanakin baya Solomon Arasi ya zo yake magana cewa sama da mutum 200,000 na 'yan sandan Najeriya suna bayan manya, suna bayan manya duk da ƙarancin fa da muke da su.
Su suke zuwa suna kare masu gwamnati.
Suna kare manya-manyan gwamnati, Haji Muzammil.
In ba a kare su ba, baka ganin a yanayin ƙasar ba matsala?
Na farko bari ƙara oke, ita kuma ƙasar ina zuwa mun ji da ita, ai shine zan zo gaya ma,
Wani sa'in manyan ai har da masu kuɗi, ba wai ma'aikatan gwamnati.
Har da masu kuɗi.
ina zuwa, ita kuma ƙasar a rusa ta, su kuma a kare su su da 'ya'yansu. Muna da 'yan sandan nan mutum 400,000, sama da mutum 200,000 'yan sanda suna bayan manyan mutane. Yanzu ka kalli duk wani kwamishina zaka ga ɗan sanda a bayansa, duk wani kusan 'yan majalisu zaka ga 'yan sanda a bayansu, sanatoci zaka ga 'yan sanda a bayansu, gwamnoni zaka ga su dandazon su da 'yan sanda, matan gwamnoni zaka ga 'yan sanda, MD Haji Muzammil, MD zaka tadda MD manajan director a jiha zaka tadda ɗan sanda a bayansa. Wannan wace irin ƙasa ce? Kuma 'yan sandan nan ba su isa ba. Kuma ga matsalar tsaro muna fama a ƙasar nan. Duk wani ɗan sanda da yake bayan babban wani mutum kamata yayi inda gaske ake ana so a ba wa al'umma tsaro, a gaya masa ya dawo ya aikin ɗan sanda. Kuma abin da kai ce, Haji Muzammil, waɗanda suke field work suke aiki zaka ga idan an tashi promotion kusan ba su fiye samu ba. Waɗannan dai da suke ɗaukan jakunkunan matan manya suke bin manya kullum dare da rana ba aikin ɗan sanda suke ba, zaka ga cewa kusan sun fi samun ci gaba a harkar aikin. Amma wanda yake field yake aiki zaka ga cewa babu wani ci gaba da yake samu, Haji Muzammil. Kaga na farko wannan ya saba wa yanayin yadda tsarin tsaron ƙasa ya kamata ya kasance. 'Yan sandan nan ba su isa ba kuma an raba wa manya. Sannan ka dawo ka kalli bayan rashin isar Haji Muzammil, ka kalli kulawa da yanayin yadda ake kula da kayan aikin su. Shi kansa kayan aikin babu shi, Haji Muzammil.
Kusan idan ka kalli makaman da suke hannun jami'an tsaro a Najeriya, musamman na 'yan sanda, kusan makamai ne waɗanda a duniya ma an daina amfani da su, Haji Muzammil. Idan ka kalli waɗannan 'yan ta'addan, suna riƙe sophisticated weapons na zamani, Haji Muzammil. Muggan makamai suke riƙe da su na zamani, suna riƙe da harsashai, magazin magazin ta fa ƙirga. Kai ɗan sanda kusan ba ku isa ba, kuma an baku magazin bai fi ɗaya ba, wani ma a ƙirga muku harsashi bai fi guda bakwai ba a baku, bindigar ka tsohuwa ce, sannan ba ku isa ba, kuma ta za a ce za ku tsare wannan? Sannan idan ka mutu ba za a kula da matanka ba, ba za a kula da 'ya'yanka ba, haƙƙinka ma wani lokacin sai ana ta kai kawo kafin ya fito, Haji Muzammil. Shin waɗannan abubuwan dan me gwamnatin Najeriya ba za ta tsaya ta dube su ba? Kowane babba a Najeriya ya fito ya yawo kamar yadda ni da kai da kowa yake yawo, kamar yadda kowane talaka yake yawo.
Wai haka tana faruwa a ƙasashen
Haka tana faruwa a Zanzibar a wannan.
Wai su jami'an tsaron da suke bin bayan su MD.
Haji Muzammil, akwai wata ƙasa Zanzibar, akwai wani malami na, Malam Bello a Science, yake bani labari akan cewa a wannan ƙasar sun yi sallar Juma'a da gwamnan wani garin da suke, bai ma san gwamna ba ne, Haji Muzammil, bai ma san gwamna ba ne. Amma yanzu zaka tadda convoy ɗin gwamna, jami'an tsaro nawa ne? Ba ma gwamna ba, na gaya ma, wai MD zaka tadda da ɗan sanda, ɗan sandan da ake biyan shi da dukiyar Najeriya, ka tadda shi a bayan manajan director. To ka ƙirga MD MD nawa muke da su, commissioners nawa muke da su a Najeriya, 'yan majalisu nawa muke da su? To da an raba musu 'yan sanda. Ni bayanin ma da Solomon Arasi yayi, yace wajen jami'an tsaron Najeriya 200,000 suna bayan manya, ni a fahimta ta yafi wannan, Haji Muzammil. Kusan kowace jiha ce take faruwa. Kuma kwanakin baya ban mantawa shugaba Buhari yayi bayani cewa kowane ɗan sanda ya dawo ya aikin ɗan sanda. Dan me ake tattara waɗannan jami'an tsaron ake kaiwa manyan?
Ba abu umarnin ba ne?
To ai da umarni nawa ne ba abu ba? Sau nawa ya ba da umarni ba abu ba? Ai ba yanzu ba ne umarnin, sai ƙirga ma umarni ya fa ƙirga wanda ba abu ba, Haji Muzammil. Kamata ya in za a ɗau harkar tsaron nan da gaske a ɗauke ta, a ƙara jami'an tsaron nan, a kula da albashinsu, a kula da haƙƙinsu, a bibiyi matsala ta cin hanci da rashawa. Duk wani jami'in tsaro da yake bayan wani babba ya dawo ya aikin ɗan sanda, duk wani soja da yake bayan wani babba ya dawo ya aikin soja, duk wani jami'an civil defense, kamata ita hukumar civil defense a haɗe ta ma da hukumar 'yan sanda gaba ki ɗaya. Bai kamata a ce ana ɗauko su ana ba su A'a, kusan aikin duk ɗaya ne, Haji Muzammil, ga barista nan, ka gane ko?
Aikin yana ɗan
A haɗe su da hukumar 'yan sanda, kusan aikin nasu iri ɗaya ne. Bai kamata a ce ana ɗaukan su yau a kai su can wajen wani MD, gobe a kai su can, gobe irin ayyukan da ya kamata a ce sun yi wa al'umma, kusan kawai an ɗauke su su yi aiki na wasu irin aiki na daban, ba aikin da ya shafi al'umma ba. Ka gane ko? Abubuwa ne wanda in an so a gyara za a gyara, ba a ɓoye suke ba, a zahiri suke, Haji Muzammil. Jami'an tsaron nan ba su isa ba a ƙara, a kula da haƙƙin su, a hana cin hanci da rashawa, duk wanda aka kama a hukunta shi, na bayan manya su dawo su yi aiki. In aka yi waɗannan abubuwan, aiki zai gyaru, Haji Muzammil. Idan aka kula da harkar da ta shafi jami'an hukumar DSS da 'yan sanda, kusan ka ci rabin gyaran tsaron Najeriya. Amma daman soja a tsari, ai tsaron cikin gida ba irin training ɗin da ake bashi ba kenan. Wanda ake koya wa kisisina da kissa tsaro ta cikin gida shine ɗan sanda, da makircin tsaro. Kusan duk jami'an 'yan sandan nan, Haji Muzammil, duk wanda zaka zauna da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka tattauna akan magana aiki, zaka ga cewa ya san aiki, bai samu goyon baya ba ne. Amma inda ya samu goyon baya, ya san cewa haƙƙinsa yana zuwa yadda ya kamata, an kula da albashinsu, an kula da allowances ɗinsu, an sa musu ido, duk wani rashin kyautawa da aka yi za a bibiya a hukunci. In ka rasa rayuwarka, ka san cewa iyalinka ba za su wulaƙanta ba, abubuwa za su gyara a ƙasar nan. Jami'an hukumar DSS a saman musu da kayan zamani na tattara bayanan sirri na zamani, Haji Muzammil. A yanzu duniya a buɗe take, tattara bayanan sirri akwai abubuwa da yanzu ba sai an sha wahala wajen tattara shi ba. Amma duk a Najeriya an manta da irin waɗannan abubuwan, an zo ana yin abin da bai kamata a ce shi ake kallo ba, ana satan mutum kamar zomo, kamar gyaɗa.
Allah ya kyauta. Kwamar kaɗan sha ruwa kafin mu je ga barista. Barista Umar Sunan Dan Baito, ka ji bayanan da Kwamar Basi ya kwararo, kuma a cikin abin da ya faru ma a jihar Niger din na ɗalibai wajen 100 da aka tattara aka tafi da su dawa, ana ciniki, ana za a dawo da su, ba za a dawo da su ba, har yanzu dai ba a dawo da su ba, ba mu sani ba ko a yanzu da muke wannan shirin an dawo da su. Mun ji ministan tsaro ma ya ce 'yan Najeriya ya kamata fa su kare kansu. Barista, ga wancan ga wannan, ya ka kallo 'yan na'uwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato in ka kalli yadda taɓarɓarewar tsaro take faruwa a Najeriya, to dukkan ɗan Najeriya sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar tsaro tana daga cikin babban abin da mai girma shugaban ƙasa iwa 'yan Najeriya alkawari lokacin da yake neman yaƙin zaɓe, cewa idan aka zaɓe shi to matsalar tsaro in Allah ya ta zo ƙarshe a Najeriya. To amma yanzu an zaɓi mai girma shugaban ƙasa har an wuce tam ɗaya.
Wanda kuma duk 'yan Najeriya sun tabbatar mai girma shugaban ƙasa mutum ne da yake da experience ta soja, yana da military background na abin da ya shafi harkar tsaro. To amma kuma in ka sake kallar yadda tsaro ike taɓarɓarewa a Najeriya, to abin ba abin da zaka ƙara cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda lalacewar tsaron yanzu ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin take ninkuwa. Abin takaici, abin yanzu kamar ya zama wani pattern, pattern in the sense that makarantun 'ya'yan talakawa ake bi ɗaya bayan ɗaya, ake zuwa ake kwashe 'ya'ya, a zo da kanta a dinga tura yara kamar awakai ana tafiya da su. Kafin yanzu an yi na Chibok, ka fuskanta ko? Aka zo aka yi na Dapchi, sannan aka zo aka yi na Kankara, yanzu kuma aka zo Kagara a jihar Neja. Kuma idan ka tsaya ka kalli abubuwan nan, da yawa masu sharhin al'amura abin da suke cewa ciniki ake yi da bandits nan ko kuma 'yan ta'addar da suka saci yaran nan, a sake su, sannan in suka huta ko kuma wasu da suke wani gefe sai su ƙara gano ina za su je su ma su ɗiba a zo a yi wannan cinikin da su. Ita gwamnati, inda na ɗauka duk duniya zaka ga wani sa'in ɗan ta'adda to kwanji ake zage mar, a nuna an fi ƙarfinsa, a yi mar fata-fata, wanda shi da kansa ba zai ƙara kwaɗayin ya sake zuwa ice zai
Amma barista, a wannan gabar na ga akwai wani babban malami a Kaduna, Dr. Ahmad Gumi, an ce ya shiga magana, har ya je daji ma ya gana da su waɗanda suka kwashe waɗannan yara, ya zo yana da cewa da gwamnatin tarayya a zauna da su a yi musu yafiya su daina wannan abu.
To amma kaga abin da gwamna Nasiru El-Rufa'i i faɗa, matakin da ya ɗauka da iru janda akan wannan, shi a philosophy ɗinsa, A fahimtarsa shine irin waɗannan 'yan ta'addar, ka zo ka shirya da mutum 10, mutum 100 sun ga cewa mutum 10 nan sun yi wani business lucrative mai Romo, sun samu arziki a ciki, an zo an ce an yafe musu kuɗin mutanen da suka kakkashe da dukiyar da suka karɓa, su dawo su kwanta su ci hankalin su kwance, to wani shi ma Wani shi ma zai sha'awar ya shiga cikin wannan sana'ar, ya karkashe, ya kama, ya rashin mutunci, gaba ice shi ma a bashi amana.
A fahimtarsa. Riba. Wato ta yi riba kenan. Wannan shine matsayar shi gwamnan Kaduna.
Eh, matsayarsa kenan, ice dan ta'adda kwanji ake baza a gama da shi. Kuma idan ka tsaya kai la'akari, ni in na kalli waɗannan abubuwan wani sa'in sai in ce to gaskiyar Allah kamar ba da gaske ake ƙoƙarin a kawo matsalar tsaron nan ba. In baka manta ba, akwai lokacin da aka rufe International Airport, Nnamdi Azikiwe International Airport da take Abuja, ka fuskanta, saboda za a yi gyare-gyare, sai i zamanto duk manyan jirage na ƙasashen waje da ragowar manyan jirage in sun tashi sauka a Kaduna suke sauka. Ka san da airport ɗin Abuja manyan mutane ne suke sauka, sanatoci, ministoci da manya-manyan jami'an gwamnati da kuma ma jami'an diplomasiya, ambasadoji da shauransu na ƙasashen waje. To a lokacin da Kaduna suke sauka su taho Abuja a mota, amma wallahi tallahi a wannan lokacin da aka yi airport ɗin Abuja take rufe, fashi da makami, kidnapping da satar mutane da ɗaukar amarya da duk wani social vices, wani laifuffuka da ake aikatawa tsakanin Kaduna zuwa Abuja ya gudu ya ɓuya.
Tunda manyan sun dawo titi.
Tunda manyan sun dawo titi, banga ce ta sojoji, da ka wuce nan zaka ga road block, da ka wuce nan zaka ga road block. Kuma sojoji, 'yan sanda da rago jami'an tsaro, zancen karɓar ₦20 na goro da ake karɓa a wajen talaka mai wucewa babu wannan.
Saboda baka san wa zai wuce ba.
Baka san wa zai wuce ba. Ka fuskanta ko? Najeriya ta yi lafiya, titi ya yi lafiya, aka daina satar jama'a a wannan titin, amma airport ɗin Abuja tana gyaruwa.
Su manyan sun koma sama.
Manya sun koma sama, aka janye tsaro. To kuma yanzu a zo a ce ma da gaske ake yi, saboda Allah da Annabi, sai ka ga cewa ka gani irin yadda abubuwa suke tafiya a riginginci. Idan ka kalli section 14 paragraph B na kundin tsarin mulkin Najeriya, abinda yake cewa the security and welfare of the people shall be the primary purpose of the government. Kula da tsare rayuka, tsare dukiyar al'umma, to shi ne manufa ta farko da gwamnati ya kamata ta sa a gabanta. To saboda haka inda gaske ake yi, ka gane ko, muna da soja, muna da DSS, muna da sojan sama, muna da na ruwa, muna da waɗannan civil defense, ka gane ko, muna da hukumomi da suke gathering ɗin intelligence. To ya kamata a gano waɗannan bandits ɗin da suka ɗebi yaran nan, ka fuskanta ko, ko ina aka kai su, a ce an tracing ɗinsu.
An bi su, an murƙushe su, an kwato 'ya'yan jama'an nan ba tare da kowanne daga ciki ya mutu ba. Su kuma i zamanto cewa bin nasu da za a yi, markaɗe su za a yi, wanda bai yi saranda ba ita fi lahira. Ka fuskanta ko? Abin da ya kamata kenan, a tauna tsakuwa don ƙaya ta ji tsoro. Amma in ba a yi haka ba, za a ce za a ci gaba da bada kuɗi kamar inda ake fansar 'yan Chibok, kamar inda aka faso 'yan Dapchi, kamar inda aka biya kuɗi, wanda yanzu ya koma rigima tsakanin wanda ya shiga tsakani da masu 'yan ta'addan, cewa shi abin da aka bashi ya basu ba haka i basu ba. Ka fuskanta? In aka ce ciniki za a yi, to wannan matsalar ba za ta ƙare ba. Kuma ai abun kunya ne a ce a ƙasa kamar Najeriya a ce an taɓa sato ba Amerika daga Nijar an shigo da shi cikin Najeriya. Ka fuskanta ko? An shigo da shi cikin Najeriya, amma da aka shigo da shi cikin Najeriya, su dakarun sojojin Amerika da suka tafi a Nijar, a yau aka sace shi, ka fuskanta ko? Kan gobe su sun gama haɗa abubuwan intelligence, sun gama gathering ɗin jawabai na sirri.
Bayanan sirri.
Saboda haka a dare suka faso cikin Najeriya, sai da suka zo suka yi operation ɗinsu suka gama, ba wanda ya sani.
Har gwamnati ma bata.
To dai daga ƙarshe sun ce suna yi wa gwamnatin Najeriya godiya saboda haɗin kai da aka ba su, amma abin da aka yi, sun shigo har dajin Katsina. Ka fuskanta ko? Duk gaba ɗaya bandit ɗin da suka zo suka yi wannan satar sun bindige su, sun ɗauke mutum ɗayansu da aka sata kuma sun tafi da shi. Kuma abin mamaki, abin da zai baka mamaki, Alhaji Muzammil, mutanen nan da suka zo suka yi wannan operation ɗin suka kubutar da nasu mutum shida ne.
Mutum shida.
Mutum shida Suka zo aka zube su, aka zube su, suka shigo suka kwata kuma suka tafi.
Suka shiga dajin Katsina.
To saboda haka, ka fuskanta ko, ni jami'an tsaron Najeriya, ka gane, dole ka sara musu. Mutane ne sojoji, kullum suna bakin daga ana fafata yaƙi da su. 'Yan sanda kullum hana idan su bacci suke a ƙoƙarin ya za a yi su kare rayuwa da abubuwan al'umma. Mu kiran da muke, a ba su sophisticated weapons.
Makamai na zamani.
Makamai na zamani. Bacin an ba su makamai na zamani, a gyara albashinsu, wanda i rauni ko irasa gaba a ba shi diya mai kyau, a ba su gidaje, wanda aka kashe a biya familinsa diya mai kyau. Sannan kuma gwamnati inda gaske take, to ta ninka, ta ninka, ta daɗa ninkawa, ta daɗa ninkawa yawan jami'an tsaro da muke da su a Najeriya. Amma abin takaici ne, Alhaji Muzammil, a ce a Najeriya duk sa'ilin da ka fita a Kano kaga junction na farko 'yan sanda fiye da ɗaya, na biyu 'yan sanda, na uku 'yan sanda, duk inda kai 'yan sanda. To ni dai da na fara ganin wannan, wallahi nake ba wa kam na amsa na daidai, ko shugaban ƙasa ne zai zo, ko mataimakin shugaban ƙasa, ka gane ko matar shugaban ƙasa, ko shugaban 'yan sanda. To yanzu
Ba ka sare a jikinka talakawa ne za su zo su taro a gurin.
To yanzu a ce tsaro ba za a gan shi visibly ba sai wani babban jami'in gwamnati zai zo. Saboda haka gaskiyar Allah, wannan ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata a canja, a san cewa al'umma ake mulka. Saboda shi tsaron nan, kaga dai kundin tsarin mulkin Najeriya abin da yake faɗa kenan. Kuma ɗan adam ba shi da musiba da ta wuce abu guda biyu, shi ta ce yunwa da tsoro. Sannan kuma ga maganar da ministan tsaro, to idan ka kalli wannan abin, ka fuskanta ko, idan ka kalle shi, ne a fahimta ta magana ce mai harshen damo da take da kamar ma'ana guda biyu. Na farko, za ka ɗauka cewa in gwamnati ko kuma jami'an tsaro za su fito su ce wai talaka ikare kansa, ka fuskanta ko, to akwai abu ɗaya da za ka yi la'akari da shi, shine na ɗaya, akwai yiwuwar cewa ita gwamnati ta gaza, shi yasa talaka yake kare kansa. Yau babu babban masiba ga fasinja yana cikin jirgin sama ko na ruwa, pilot ko kuma kaftin ɗin jirgin ruwa ya ce musu to fa fasinjoji kowa ya kubutar da kansa, mun shiga tashin hankali. Wannan magana indirectly abin da take nufi kenan. Abu na biyu, hatta a shari'a Allah idan ka tsaya kai la'akari da shi, a abin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa a suratul Anfal a aya ta 60, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum, cewa ku yi musu tanadi iya ƙarfi, ku tanadi makamai, ku tanadi dawakai, motoci kenan da jiragen yaƙi, wanda yawan tanadin da za ku yi na rundunar jami'an tsaro, na rundunar na kayan aiki, makamai da shauransu, zai sa mikiyan Allah da 'yan ta'adda da mikiyan Allah su kasance a cikin firgici. To amma Kaga gwamnati ai ƙalubale ne a kanta. Mu a shar'ance haƙƙi ne akan gwamnati, kamar inda kundin tsarin mulkin Najeriya yake, a kare dukiya da rayukan al'umma. Saboda haka bai kamata a ce an ƙyale al'umma 'yan ta'adda su dinga zuwa suna ɗauki ɗaiɗai ba, akan hanya baka tsira ba, a cikin gidanka baka tsira ba, a titi baka tsira, to ta ina zaka sa kanka? Saboda haka ya kamata gwamnati ta yi abin da ida ce, ta tabbatar cewa da rayuwar 'yan Najeriya an ci gaba da kare ta.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. Mai sauran shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan gidan rediyon da FM Zamani kan mita 88.5 zangon FM. Zamu leƙa sashen mu na talla.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387 ko a ziyarci ofis ɗinmu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima a unguwar Farm Center, Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine taken.
To barkanmu da dawa. To a Kwamar Bello Basi Fage, ka ji bayanan da barista ya kwaso. Ban sani ba ya ka kalli shi kalaman ministan tsaro na cewa jama'a su kare kansu.
Eh, babanmu ya faɗi gaskiya gaskiya idan ka tsaya ka kalli abin da ya faɗa yanzu saɓanin abin da ya faɗa a kwanakin baya. Ka san a kwanakin baya ya ce matsalar tsaro a Najeriya ba laifin gwamnati ba ne, kuma ba laifin jami'an tsaro ba ne, laifin al'umma ne. Kaga wannan magana ni ban yarda da ita ba. Amma yanzu dattijo yayi magana ta gaskiya cewa al'umma su ya kamata su fito su tsare kansu, su kare kansu. Kaga wannan a zahiri in ka kalli yadda ƙasar take, shi ya san cewa gwamnati ba za ta iya tsare al'umma ba. To kaga yanzu kamata yi su fito da tsare-tsare yadda al'umma za su mallaki makami, saboda su 'yan ta'addan nan suna riƙe da makamai kusan waɗanda ba sa hannun jami'an tsaron Najeriya. Yanzu a fito da tsare-tsare in dai ana son al'umma su tunkare su, wanda al'umma za su mallaki makamai irin nasu. Kaga idan aka yi haka, kaga ba za su iya zuwa su ce za su faro al'umma ba. Ai ba sa zuwa ne da Delta su yi, irin ɗan area mu suke zuwa. Duk inda 'yan wajen suke da makami ba sa zuwa su yi da sauransu. Bangarori irin namu ake zuwa. Ina fatan ka gane.
Wato kamar idan ka tsaya kai la'akari a lokacin da shi mai girma minista ike wannan maganar cewa talakawa su kare kansa, ai an ma tambayar to ina batun gwamnati ta ƙyale talakawa su mallaki makami.
Zan zo nan ai, zan zo nan, zan zo nan.
Abin amsar da ibayar shine a ƙasashen da suka ci gaba har yanzu debate ake a ƙyale talakawa su mallaki makamai.
Amma Amurka akwai wannan magana.
Eh, saboda haka abin da yake cewa kuma shi a matsayinsa na ministan tsaro ba zai ba da shawara Najeriya ta ƙyale talakawa su mallaki bindigogi ba.
Kuma
To kaga da hannu za a je a kama mai bindiga?
kana ji?
Bayan an mai tambayar ne ya ce kuma ba zai ba da shawara.
Shi ba zai ba gwamnati shawara ta ƙyale talaka in mallaki bindiga ba.
Ya mallaki bindiga. To kuma da ya ce su kare kansu ta yaya?
To saboda to ai shine tambayar da ya kamata a yi masa cewa
To ko sanduna yake nufi a ɗebo?
Ai magana zan ƙara ka gane ko?
ni tambayar da aka yi mata, da hannu za a je a kama mai bindiga, da hannu za a je a kama mai AA bindigar harbo AA.
Eh, eh, to an wuce AK.
A su waɗanda suka kama waɗannan yaran suna da rocket propelled grenade, irin bindiga da zaka iya harbo har jirgin sama da ita, da ita suke barandishin.
Kana ji? Ai yanzu kana ji?
To mai girma minista, talakawa in irin waɗannan masu bindigogin da kuma masu anti-aircraft suka zo, da hannu za mu je mu kama su?
To comrade, kana bayanai.
Kana ji ko?
Eh.
Ai idan ka tsaya ka kalli bayanan, kusan bayanai ne waɗanda suke in ka kalle su ta wata fuskar zaka ga cewa haka suke, amma kuma abin da zai tabbatar da abin da ya faɗa, ita gwamnatin haƙƙinta ne ta tsaya ta tabbatar da shi. Kar ka manta kusan kwanakin baya ai akwai raɗe raɗin maganganu da nake jin kusan waɗanda suke mallaki bindiga ma a cikin al'umma ana cewa su dawo da ita. Ka gane ko? To in har wanda yake da bindiga yana da lasisin mallakar bindiga an ce ya dawo da ita, to daman ta yaya ba za a ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba? Magana ce guda ɗaya, Haji Muzammil, shi kusan Ne jagoran wanda yake kula da harkar tafi da harkar tsaro a Najeriya. Su tsaya su fito da magana ta gaskiya su gaya wa gwamnati, sun fi kowa sanin cewa ba da gaske ake ba a cikin wannan sabga. Kuma a yau in gwamnatin Najeriya ta so a daina waɗannan abubuwan, za a daina. Ba na mantawa kwanakin baya shugaba Buhari yana bayani, yana cewa aka mai wata tambaya a lokacin Jonathan kafin ya hau kan mulki. Aka tambaye shi cewa wannan matsalar tsaro da take faruwa, shin daga ina gizo yake tsaka a cikin wannan magana? Ya ce ai wannan abin gabaki ɗaya ya tattara wannan laifi ya ɗora gwamnatin tarayya, saboda ita take da 'yan sanda, take da sojoji, take da jami'an tsaro masu tattara bayanan sirri. Saboda haka idan ka ɗau wannan bayanin na shugaba Buhari a matsayinsa na masanin tsaro, zaka iya cewa gabaki ɗaya wannan matsalar da take faruwa a wannan lokaci tana ƙarƙashinsa kuma laifinsa ne. In kai la'akari da abin da ya faɗa bayan maganarsa da maganganun manya-manyan mutane waɗanda suke a cikin wannan gwamnatin, irin su mai girma gwamna Nasiru El Rufai, kamata ya yi maganganun da suka yi a baya akan matsalar da ta shafi tsaro na nuna cewa gazawar gwamnati ne, su fito yanzu su nuna gwamnati yatsa. Wannan abin da yake faruwa, Haji Muzammil, mu 'yan arewa fa ba sai bayan gwamnatin nan ta wuce sannan za a fito a rinka nuna wa gwamnatin da ta hau yatsa ba. A'a, ba mu san wacce ce za ta hau ba. Ramin da muke cikin yanzu ya kamata mu fito mu gaya gwamnatin nan gaskiya. Wannan ramin da muke ciki ya isa haka, a dakatar, a dakatar. In ba za a iya dakatarwa ba, Haji Muzammil, Najeriya ta kai matsayin da idan ba za a samu gwamnatin da ba za ta iya tsare al'ummar Najeriya ba, honorably a sauke shugaban kasa ko shi ya sauka da kansa. Rai ake kashewa, Haji Muzammil, rayukan da ake kashewa ƴaƴa ne, ran al'umma ake kashewa da jami'an tsaro bila adadin a ƙasar nan, Haji Muzammil. Kuma an kashe, babu abin da ake yi banda kashewar. Kuma su manyan nan kusan abin sun san cewa gabaki ɗaya ba za a iya kai ga inda suke ba, saboda tsaron Najeriya yana wajen su. Saboda haka mai girma minista, da girmamawa a matsayinsa na ubanmu, kamata ya su fito su gaya gwamnati gaskiya cewa tsarin yadda ake gudanar da tsaron Najeriya ba daidai bane, ba a ce talaka ya fito ya tsare kansa ba. Saboda wannan magana tana nunawa kai tsaye gwamnati ta gaza. To kamata ya a matsayin su na iyayen al'umma su nuna wa gwamnati yatsa su gaya mata gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya ta zahiri. Babu yanda za a dan ta'addar da yake iya mallaka anti-aircraft AA kenan, kamar yadda barista ya faɗa, sannan sibiliyan mutum wanda wani kyakkyawan addama bai da ita a ce je tare shi, to su ake a kashe al'umma ga baki ɗaya kenan. Wannan ita ce magana. A nuna wa gwamnati da malamanmu da sarakunanmu da ƴan bokonmu da tsofaffin shugabanninmu manya-manya waɗanda suka san harkar tsaro, da su waɗanda suke cikin gwamnatin, in dai dan al'umma suke yi, su fito su nuna wa gwamnati wannan abin da ake ba daidai bane, a dakatar.
To Allah ya kyauta, ina ga mu je ga batu na gaba. Kamar da kai zan sake buɗe wannan batu. To har yanzu dai muna batun abin da ya shafi batutuwa na ƙasa. Ko da dai cewa mun tsallake wani batu cewa Najeriya ta fita daga mashashar tattalin arziki. Duk da cewa Bankin Duniya yana cewa hauhawar farashi ta karu a Najeriya, matsi yana talauci yana karuwa a Najeriya. To amma ba shine abin kalla ba. Abin da zamu duba kamar shine gwamnatin tarayya da bakinta a cikin makon nan ta fito ta ce duk wata tana kashe kuɗi naira miliyan 50,000 tana bayar da shi a matsayin tallafi ga kamfanin samar da wutar lantarki. Ya ka kalli wannan batu?
To kaga wannan abun takaici ne, abun ban dariya, Haji Muzammil, a ƙasar da kullun tunanin gwamnati shine ya za a yi ta ƙara wa talaka tsanani a cikin ƙasa, ya za a yi a ƙara wa talaka farashin man fetur, ya za a yi a cire wa talaka tallafi, ya za a yi a ƙara talaka value added tax wato VAT, ya za a yi a cire wa talaka tallafi na taki, ya za a yi kaza a ƙara kuɗin wuta, ya za a yi kaza, sannan kuma a rinka ɗibar maƙudan kuɗaɗen nan naira miliyan 50,000, Haji Muzammil, ana ba wa waɗansu mutane waɗanda ba a ga aikinsa a zahiri ba. Kaga wannan abun ban takaici ne, abun ban mamaki ne. Na farko wannan kamfanin, Haji Muzammil, tuni gwamnati ta riga ta ce ta saida, kuma akwai zarge-zarge da suke fitowa shi kansa wannan cinikin, Haji Muzammil, kissa shi aka yi ba yadda ya kamata a ce an saida aka saida ba. Har yanzu babu tartibin amount na kuɗin da aka saida.
Ina wancan magana da gwamnan Kaduna ya faɗa?
Haji Muzammil, ka gane ko? Ka gane har yanzu babu tartibin yadda kuɗin da aka saida wannan abu. Ka gane ko? Kusan ana magana kyauta kyauta aka samu gwamnatin baya ta kisa wannan cinikin. Kuma shugaba Buhari yana ɗaya daga cikin wanda ya soki wannan abin, Haji Muzammil. Kuma mutanen nan bayan an saida musu wannan kamfanin, duk wani kusan sharaɗi da aka kafa wanda yake a gudanar da shi kafin wannan cinikin ya ɗore, kusan ba su cika shi ba. Babu wutan nan a ƙasar nan, kusan ƙare-ƙaren kuɗin wuta yayi yawa, sannan kuma ga kuɗaɗen talakawa ana ɗiba naira miliyan 50,000 kowane wata ana raba shi. Haji Muzammil, in ka ɗau naira miliyan 50,000 kai times ɗinsa guda 12 a shekara ɗaya kenan, shine naira miliyan 600,000 kenan. Kaga naira tiriliyan 1 babu naira Miliyan 400,000 fa kenan. Ba ƙananan kuɗi bane, Haji Muzammil.
To daga yaushe tallafin ya fara?
Kalli nawa aka sawa harkar lafiya a cikin kasafin kuɗi, nawa aka sawa harkar noma, nawa aka sawa harkar da ta shafi tsaron al'umma, nawa aka sawa duk abin da zai shafi rayuwar mutane wanda ake ce masa social amenities. Kusan waɗannan abubuwan duk ba su samu kulawa a cikin kasafin kuɗin Najeriya ba, amma ana ɗiban wannan maƙudan kuɗaɗen kusan ana zuba su a inda ba a ganin su. Har yanzu wannan wutar, Haji Muzammil, babu ita, ba a samun wutar nan. Amma ina wannan kuɗin? Ina ƙare-ƙaren kuɗin wuta da ake wa al'umma kuma ba a samun wutar? Me isa ba a bincike ba? Abin da nake gudu, Haji Muzammil, da abin da nake jiya gwamnatin shugaba Buhari, kar ya zamana cewa an zo ana tonan siriri irin yadda ba a taɓa yi wa wata gwamnati tonan siriri ba a wannan ƙasa bayan tafiya wannan gwamnatin. Kuma ina fatan a samu jajirtacciyar gwamnati wacce za ta zo ta yaƙi cin hanci da rashawa yaƙi na gaske bayan wannan gwamnati. Wannan wani irin abu ne, ƙasar da a kullum babu wani tsari na jin daɗin talakan ƙasar, kullum tsarin da ake na ya za a toshe jin daɗin talakan ƙasar ta kowane irin ɓangare, amma ka duba ka ga yadda ake zirarar da kuɗin al'umma ta wannan ɓangaren.
Ita nefan ko kuma kamfanin wutan, me yasa ake
An riga an saida shi. Ai tambayar yanzu da ake kenan, me isa ake bada wannan kuɗin? Ya kamata gwamnatin nan ta fito ta yi wa al'ummar Najeriya.
Kana ko wancan magana ta ɗazuma na su
Ai wannan ya riga ya fito da magana cewa akwai wajen tiriliyan 1 da aka sa a cikin harkar a baya.
Tiriliyan 1 wajen biliyan 700 shi ma tallafi ne.
da sauransu da ai Figures ɗin ne da yawa, Haji Muzammil. Ka gane ko? Najeriya ƙasa ce mai mutunci. Najeriya ita ce uwa Afirka. Ya kamata yadda muke gudanar da shugabanci ya nuna hakan a zahiri, amma ba a kullum mu rinka zubarwa da kanmu mutunci ba. Shi yasa kwanakin baya Transparency International ta fito ta ce Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan ofisa a cikin ofisoshi na cin hanci da rashawa a duniya, musamman Afirka maso yammacin duniya, Haji Muzammil. In ka kalli irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda duk mai hankali in ya tsaya ya gansu ya san cewa ai magana cin hanci ma ba ma sai ka faɗa ba, gashi nan a zahiri kana shafawa kana ji. Sannan kuma sai an yi magana a zo a ce ana yaƙi da cin hanci da rashawa, Haji Muzammil, ana talauci a Najeriya, Haji Muzammil. Ka je asibiti ka gani, ka je ka kalli makarantun waɗannan yaran da aka sace, ka je ka kalli makarantar yadda ka san an yi yaƙi a cikin makarantar, ka je ka gani duk wani abu da ɗan talaka yake nema ya ji daɗi a Najeriya babu shi, Haji Muzammil. Amma ga inda ake zirarar da kuɗi kuma ba a ganin sa a zahiri. Yau da a ce ana samun kutan lantarki ɗin na, Haji Muzammil, kuma aka ce an zuba wannan ma'udan kuɗin, ba za ka yi mamaki ba. Wannan kuɗin idan ka ɗauko su, Haji Muzammil, za su iya samar da megawatt 5,000 a lokaci guda ɗaya. Ka kalli South Africa, megawatt nawa suke generating, nawa suka kashe, duka abin da suka kashe bai kai dala miliyan 200 ba.
Ga Egypt.
Amma suna generating over 25,000 megawatt daily. Ina kuɗin nan suke?
Egypt Shekara 3.
Ka gane ko? Kar ka manta gwamnatin nan, kafin ka zo kan Egypt, a ina so in kalli kusa kusa da mu, ko da yake Egypt din ma kusa kusa da mu ne. Ai a yanzu wutar lantarki ba ta cikin matsalar duniya, musamman Najeriya, Haji Mozambique. Duk wani source da za a samu wuta akwai shi a Najeriya. Muna da ruwa wanda yake da gudanawa, muna da hasken rana, Haji Mozambique, muna da abubuwa iri iri, muna da gas. Ka gane ko? Duk wata hanya da ƙasar ana samar da wutar lantarki ko kuma makamashi a sauƙaƙe, Allah ya albarkaci Najeriya. Me isa ba mu da wutar? Me isa ake zuba maƙudan kuɗaɗe? Ya kamata gwamnatin nan ta fito ta yi wa al'ummar Najeriya bayani akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, saboda wannan abin da yake faruwa yayi yawa. Kuɗin nan ba kuɗin wani bane, ba kuɗin wani bane a ƙasar nan, kuɗi ne na al'ummar Najeriya. Ya kamata a fito a yi al'ummar Najeriya cewa waɗannan kuɗi da aka zuba, me aka yi da su? Idan wani ne yayi gaba da su, me isa yayi gaba da su? Wani mataki za a ɗauka a kansa? Me isa aka zuba waɗannan kuɗaɗe ba a samun wannan wutar? Me isa bayan an saida wannan kamfani na NEPA, an saida wa waɗansu mutane, kuma ana zargin yadda aka saida shi an kisa saidawar, kuma ake ɗiban kuɗin al'umma ake sawa, kuma ba a samun wutar? Ya kamata a ce an tsaya an dubi irin waɗannan abubuwan, kuma a dawo a kalli talakan Najeriya yana cikin wani irin yanayi. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Barista, ya ka kalli wannan batu na miliyan 50,000 da gwamnatin tarayya ta ce tana warewa a matsayin tallafi ga kamfanin samar da wutar lantarki, duk wata take ba da wannan kuɗi?
To wato idan ka tsaya kai la'akari a abubuwan da gwamnati take cewa tana bayarwa na subsidy, to zaka ga abin da ake cewa ya kai tiriliyan 1.5. Ka fuskanta ko? Kamar tiriliyan 1.5 kenan na kuɗi da ake abin nan. A magana fi sabilillah, idan ka tsaya kai la'akari, wannan abubuwan da ake ta kashe-kashen kuɗaɗen talakawa da zumman wai cewa ana bawa ɓangaren samar da wutar lantarki tallafi, to kamar abu ne da ni a fahimta ta kamar wani taken lamba ne cewa ba da daɗewa ba watakila za a ƙara kuɗin tarif ɗin, kamar caji da ake yi na wutar lantarki.
Saboda ni a fahimta ta, kaga yanzu wannan jawabin ya fito ne daga bakin minista lokacin da 'yan Kannywood, ƙungiyar shirya filafilan Hausa, suka je suka kai masa ziyara. To shine yake wannan magana cewa a duk wata ana bada tallafi da ikai fiye da biliyan 50, duk wata fiye da biliyan 50, wanda kuma idan ka haɗa kuɗin ya kai wajen tiriliyan 1.5.
Bai kai ba,
Ai idan ka tsaya kai la'akari, kaga akwai abin nan ɗin, caption ɗin da suke cewa shine "FG spent more than 1.5 trillion on electricity subsidy in 4 years."
Misali in kai
Ai a shekara 4 ne.
Ok, a shekara Ni a shekara ɗaya ne.
Eh, a shekara Eh, a shekara 4 ya kai wajen tiriliyan 1.5. Ka gane, malala gashin tinkiya. To kuma ni a fahimta ta, ni wannan jawabin kamar jawabi ne da ake son talaka i fuskanci cewa ana biyan sa subsidy na wutar lantarki, tallafi don a samar da wutar lantarki, domin a samu dama gaba a ce an janye wannan tallafin, an wa talaka ƙarin wutar lantarki. Ni Ni fahimta ta kenan.
Wannan fahimta ka kenan?
To ai duk lokacin da gwamnati ta ce tana ba da tallafin mai ko wani abu, tallafin man nan dai wannan gwamnatin ta ce ba ta bayarwa. Ta yi la'alla wadare da gwamnatin Jonathan akan fuel subsidy. Amma har yanzu idan za a ƙara ma kuɗin mai, sai a ce wai saboda akwai sabisin ɗin abin nan da ake yi, shi za a janye. Har yau barazanar da ake
Kai kana ganin wannan tallafin da ake bayarwa na wutar lantarki nan gaba janye shi za a yi a ƙara kuɗin wuta.
Ni a fahimta ta A ƙara kuɗin wuta. Ni wannan shine fahimta ta, saboda a baya gwamnati ta yi irin waɗannan janye-janyen tallafin da kuma ƙare-ƙare. Kuma ka san abu guda biyu da kake gani a rayuwar talaka, waɗanda waɗannan abun a basic necessity, abu ne da ike ya zame wa ɗan Najeriya wajibi. Na ɗaya shine harkan man fetur. Duk sa'ilin da ka taɓa sekta ɗin man fetur ka ƙara mata kuɗi, to komai sai ya ƙaru. Tumatiri sai ya ƙaru, albasa sai ta ƙaru, shinkafa sai ta ƙaru, yadi da talaka kai garin rogo da talaka yake ci sai kuɗinsa ya ƙaru, ba ma wani abu na alfarma ba. The same thing kuma idan ka dawo ɓangaren wutar lantarki, idan ka ce ka ƙara mata kuɗi, to duk wani abu da talaka yake amfani da shi na masa'uliyar yau da gobe, abin da ya shafi harkar sabulu, abin da ya shafi omo, magi, gishiri da duk wani abu da talaka yake tasarrafi da shi, sai kuɗin sa ya ƙaru. Wanda kuma kamfaninnikan da suke producing ɗin abubuwan da muke siya, da ka ƙara musu kuɗin wutar lantarki, kamar inda kwanaki aka ce an yi ƙari, amma banda unguwannin talakawa, akwai inda aka rarraba categories ɗin inda aka yi wa ƙari, wanda ni a fahimta ta wannan abin kamar ba cinya ba kafar baya. In baka ƙara talaka a gidansa na kwanciya ba, ka ƙara wa kamfanin da talaka yake producing ɗin abu talaka isiya, ai talaka ƙara wa abun nan. To ni gaskiyar Allah a kiran da zan yi, ka fuskanta ko, talakan Najeriya an yaudare shi ta hanya daban-daban da sunan kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki. Mun ga abin da ya faru, wanda shi wannan minista na yanzu shi ya zo ike faɗa bacin many years da aka yi ana ba wa talaka roman baka cewa a Mambila an kusan kammala aikin wutar lantarki, wanda da an kammala aikin nan duk talakan arewacin Najeriya zai yi dariya. Amma after many years da kuɗin da ake cewa an kashe da budget da ake yi wa wannan ɓangare, amma da wannan sabon minista izo, wanda shi kuma yanzu yake cewa ana ba da wannan subsidy din, sai ya ce ko wajen da za a yi aikin wutar lantarki ba a share ba, ballantana a ce aiki ya zo 70%, an yi 70 cikin 100, wanda kuma kuɗin da aka kashe da duk abin da aka yi, ai ya kamata budget da aka yi aka ce an kashe kuɗaɗe har ake cewa an aiki ya kai wajen 70%, ai ya kamata waɗanda suka kashe waɗannan kuɗaɗen da waɗannan da suka yi waɗannan zantuttuka a ce yau ga su a gaban shari'a ana binkita su, ina kuɗin, me aka yi da shi, tunda ba a share wajen ba. Kuma wannan abubuwan mashaƙon da ake yi wa talaka akan harkar wutar lantarki, ya kamata gwamnati ta yi tunani ta zo da measures ɗin da za su sauƙaƙa wa al'umma.
To Allah ya kyauta. Saboda ne lokaci, a gurguje Kwamar Bello ba su fage mu karkare da batun yan adaidaita sahu da a shekaran jiya ma sun yi zanga-zanga a shataletalen Hotoro zuwa yan Kaba, cewa ana cin tare su haraji da abubuwa. To ba za a ce gwamnati ba za ta karɓa haraji ba, suna zanga-zanga ko da inda matsalar take an ce sai sun biya a dunkule ne ko kullum kullum. Na san ka je gurin da abin ya faru wataƙila dan ka gane wa idanka, me kake da shi zaka ci?
Na farko dai ba za ka ce ita gwamnati ba za ta karɓi haraji ba, musamman in ka kalli yawaitar Abubuwan hawa na haya a cikin jihar Kano. To amma kamata ita gwamnati ta fito da tsare-tsare waɗanda suke akwai adalci a ciki, kar ya kasance akwai gallazawa a ciki. Ka gane ko? Na farko, waɗannan 'yan Adaidaita Sahu, in zaka iya tunawa, a kwanakin baya an fito musu da tsare-tsare na haraji wanda suka biya, wanda shi kansa MD na Karota na jera wannan bayanin. To tunda sun biya irin waɗannan abubuwan kuma aka kalli yanayin da ake ciki, kamata a ce an fito da waɗansu tsare-tsare waɗanda za su sauƙaƙa wa al'umma, ba wai tsare-tsaren da za su ci gaba da gallaza wa al'umma ba. Sannan akwai maganganu da shi MD na Karota da yake yi akan musamman wannan matsala. Ni a iya fahimta ta, Haji Muzammil, ban ga abin da ya haɗa ita hukumar Karota ma da kame ko kuma matsalar da ta shafi haraji a wannan lokacin ba. Musamman da bakinsa ya ce wannan matsala matsala ce da ta shafi ɓangaren haraji. Saboda haka su suna taya 'yan haraji ne ta fuskar enforcement. To a iya fahimta Tirsasawa.
Tirsasawa.
To shi MD ya manta da hukuncin da aka yi a ƙarƙashin babbar kotun tarayya da take jihar Kano, wanda mai shari'a Justice Obiora Agbato ya hukunci, wanda wani ɗan Adaidaita Sahu AY Wakili ya kai shi MD na Karota ƙara da ita kanta Karotar, wanda har aka haɗa da 'yan sanda daga baya waɗanda suke third and fourth respondent.
Akan me aka yi ƙarar?
An yi ƙararsa akan kame ne wanda aka yi wani dogon labari ne wanda shi MD ya sa aka kama. A cikin yadda shi wanda aka kama AY Wakili ya yi rantsuwan mashi, wato affidavit. A cikin hukuncin shi Justice Obiora Agbato na Federal High Court ya yi hukunci, ya ce the third and fourth respondent, that is mean the MD and the ita Karota kanta, ya ce lack the power to arrest, detain and investigate a criminal offense of the theft or any offense in Kano State or Nigeria. Kaga traffic offense is under any offense.
A mai turanci ya ce?
Ya ce da MD na Karota da ita kanta Karotar ba su da damar da za su iya kama mutum ko su bincike shi ko su ajiye duk wani irin laifi da mutum ya aikata a jihar Kano ko kuma a Najeriya. Wannan hukuncin yana nan, kuma Federal High Court ita ce ta yi wannan hukuncin. Kuma a iya sanin mu, hukumar Karota ba ta yi appeal akan wannan hukuncin ba. Ko da ta yi appeal, idan Court of Appeal ba ta rushe wannan hukuncin ba, har yanzu wannan hukuncin yana existing. Kuma sashi na 6 na dokokin Najeriya sun riga sun yi bayani kai tsaye cewa hukuncin kotu da kotuna gaba yake da kowane irin mutum ko mukaminsa.
Ana zargin suna kama wanne yanzu?
Saboda haka Suna kamawa, ni shaida ne, kaman ma wani lokacin na rashin dalili. Ai yanzu akan da bakin sa ya fito yana cewa enforcement suke yi, suke taya su.
Tursasawa.
Tursasawa, kaga kame kenan. Saboda haka ba su da wannan ikon matuƙar kotu tana aiki a Najeriya. Kuma ya kamata ya san da wannan magana, Haji Muzammil. Ya kamata hukumomin yan sanda su rinka intervening akan irin waɗannan abubuwan, saboda abubuwa ne waɗanda matuƙar ana sauka daga kan doka ba a san inda ƙasar za ta je ba. Matukar abubuwa irin waɗannan suna tafiya, yana nuna cewa ƙasar babu gwamnati, yana nuna cewa ƙasar babu doka da oda. To matuƙar mutumin da shi karan kansa ba zai iya bin doka ba ko ya bi hukunce hukuncen kotuna, dan me zai fito yana maganganu irin waɗannan? Sannan Haji Muzammil, ba wai akan matsalar da ta shafi irin wannan na yan Adaidaita Sahu ba. Kusan duk abin da ya shafi a jihar Kano zaka ji ya fito yana bayanin cewa za su fara kame. Ba commissioner of police ba ne ba shi. Iya dokar da ta kafa hukumarsa ita ce Kano Road Traffic Agency Law, wacce aka yi ta a shekara ta 2012. Duk abin da baya cikin wannan dokar, kamar ajiye hukunce hukuncen kotuna, baya cikin huruminsa. Saboda haka ya kamata hukumar 'yan sanda ta san da irin waɗannan abubuwan, ya kamata jami'an tsaro na kowane ɓangare su san da irin waɗannan abubuwan. Babu mutumin da yake da gaba da dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya gaba suke da kowa. Kuma ci gaban aiki da ƙwarewa akan aiki shine mutum yayi aiki a ƙarƙashin dokar da ta kafa shi. Duk mutumin da ya fita da dokar da ta kafa shi, ba aiki yake na ci gaba dan al'umma ba. Kuma in yayi wa wanda ya san kansa, zaka ga cewa zai iya bibiya haƙƙinsa. Haji Muzammil, kusan in ka kalli aikin Karota a yanzu, ya bar mas'alar kame akan motoci da sauransu, an dawo maganan masu babura ne kawai da yan adaidaita su. Ka gane ko? A da iya sanin da na yi, in ka dan Karota ma bai damu da mai mashin ba, amma yanzu kan kaga an kama mai mota ɗaya, an kama masu mashin sun kai guda 1000. Wannan wace irin rayuwa ce?
To Allah ya kyauta.
Al'umma suna cikin wani irin yanayi.
Allah ya kyauta.
Ya kamata gwamnati ta intervene, ya kamata gwamnati ta san cewa waɗannan abubuwan suna rage mata kima. Akwai abubuwan da gwamnati mai girma gwamna Ganduje ta yi wanda yake na fito da mutuncinta ne da darajarta, amma akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda suke diminishing din image din wannan gwamnati.
To Allah ya kyauta. Barista, a gurguje da me za a karkare mana kan wannan batu dambarwa tsakanin hukumar Karota da su yan Adaidaita Sahu da suke ta cewa an matsa musu?
To ni abin da zan ce shine a tausaya wa talaka, amma ita gwamnati tana da haƙƙi na ta karɓi haraji. To amma harajin nan ya zamanto A ƙarƙashin doka da oda. Ban sani ba, akwai doka a Kano da ta ce kullum ta Allah ɗan a daidaita sahu zai dinga ba da ₦100? To ni
Ita hukumar karɓar haraji ba ta da hurumin ta ce ga lokacin
Ni abin da nake a shi haraji ko menene doka ce arbitrarily, ha kawai ba za ka wayi gari ka ce na kallafa wa wani kaza ba. Ya kamata akwai lodin da ta ce da za ta ce ka karɓi kaza. Sannan abu na biyu, ai shi duk ƙasashe da suka ci gaba biyan haraji ba laifi ba ne. Duk ƙasashe da suka ci gaba su suna biyan haraji. Kuma ni takaici na ma shine da ba mu da man fetur, to wallahi sace-sacen nan ba za su yi yawaita ba. Da ba a ba mu kuɗin allocation na mai, a ce talaka shi zai matsi jikinsa ibiya haraji, to wallahi talaka ba zai zauna yana gani ha kawai daga an zaɓe ka rayuwarka ta canja, ka sace dukiya al'umma, ka zama ka ƙara zunduma. Amma yanzu kasancewar da ni da kai da duk talaka kowa ya san kuɗin mai ne, saboda haka zaka ga mutum ba zai damu ba dan an kawo wani yayi handuma da babake ne ya zube a aljihunsa. Amma dai abu ne guda ɗaya, da yawa 'yan adaidaita sahun nan zaka ga wasu ma abin nan suke karɓa a sojan haya. Saboda haka kuma duk sojan haya ka ce ka karɓi ₦100 a hannunsa, ai ka karya ma tattalin arzikin abin da zai samu. Saboda haka gwamnati ta tausaya wa talaka, ta zo da matakai na gyara yadda za ta karɓa harajinta ba tare da ta tursasa wa talaka ko ta cutar da shi fiye da ƙarfinsa ba.
Ko kuma za su karɓi harajin ga kowane ɗan adaidaita sai su ce ga dokar da ta ba mu dama mu karɓa kullum.
Yes.
Bayan ma ga doka, ka ɗauka ma dokar ce aka yi, Haji Muzammil, ka gane ko? Waɗanda suke da nauyin ɗan baka dokar su aikin su, ka gane ko? Shi ne magana.
Allah ya kyauta. Mai saro, ba mu da yadda zamu yi, tilas a nan zamu dakata a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. A madadin shi barista Umar Usman Dan Baito muke fatan Allah bai da shi gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Sai Komar Bello Basi Fagge, duk da dai cewa tun jiya na gaya musu ina mura, murya ta dashi da ƙyar zan iya program, amma ba wanda ya taho da plus da kaji a kawo min a ce gashi, Allah ya bada sauƙi.
Yana wajen dakta.
A'a, to shikenan, muna jira. Kafin mu sallama, muna sake mika godiya ta musamman ga barista Aminu Mahmud Darma, wanda akan idansa aka yi wannan shiri. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da gudunmuwar da ake bamu. Sai kuma bako da ya ziyarci wannan shiri domin ganin yadda ake wannan shiri, kuma masoyin shirin ɗaurin ɓoye, Malam Abubakar Muktar Ismail, Ƙofar Mazugal, unguwar Arewa. Muna fatan Allah mai da shi gida lafiya. A madadin Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura a kowane mako domin ganin shirin ya zo gare ku, ni da na ja ragamar wannan shiri a wannan lokaci, Muzammil Ibrahim ya kasai, nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu.